Yake cewa algawa ta malam, dangane da shayar da jariri, ana ta kiraye kirayen cewa a shayar da jariri iya nono banda ruwa har tsawon wata 6. To me matsayin shari'a akan wannan?
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Ai shi ma yana cikin abin da ake, amma abin da ake tambaya na farko, da can hatta a ma'aikatar lafiya da sauransu da duk faɗin duniya ana haka, ana ƙin ba yara ruwa, ana ba su. An sami rauni a aikin soja a faɗin duniya saboda wanda ake ba ruwa suna ƙanana. An samu rauni a wajen koyon ilimin likita, aka kasa samun likitoci don ba su da basira. An samu rauni wajen samar da malamai da lauyoyi da alƙalai, ba a samu ba. To me lahanin ruwan? In yana lahani duk sai an samu illoli a wayannan guraren, amma ba a samu ba. Sannan mu a musulunci ba na jin nan a nan akwai wanda bai taɓa ganin ruwan Zamzam ba. To ya isa ishara. Mahaifin Annabi Ismail alaihi yana ƙarami aka kai shi Bairiyatu Farana. Amma me ya faru? Ruwan ta ƙarewa yi, kuma shi ta tana bashi. Da ta rasa sai ta hau kan Safa, ta duba dama da hagu, ba ta kai ta gangare, ta gangaro tana tafiya, amma fitsarin bijimi. Ya tafiya ta fitsarin bijimi ta yi, ba irin wadda muke ba mun tashi dawafi, ta fitsarin bijimi ne. Ta hau kan Marwa ta duba ba ta gani ba, ta sauko. A na bakwai sai ta ga tsuntsaye suna sauka, ita zo ta ɗan kan ɗan a kan ruwa. Jibrila sai ya dake wurin da dunduniya shi ke ruwa ya fito, shine har yau. Ta ce zum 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 da harshen su na Ibraniyanci, zum, zauna zauna kakka tafi. Shi ake kinsa ma'u Zamzam. Sai ta bashi. In ruwa ba shi da amfani Allah ba zai haka ba. Ya ishe na amsa ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.